Yana so ka bashi labarin abu wanda yake mai daɗi dan ya azama ije ya ga abin. To zuwanka ka ga wannan abin shine bin Allah. Idan ka bi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to zaka ga waɗannan abubuwan, zaka ci, zaka more. Allah mun roƙe ka, Allah wannan taro namu na nan, Allah ka sa duk 'yan aljanna ne. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah mun roƙe ka, Allah ka sa ba dan wuta a cikin mu. Albarka wannan Qur'ani da muke karantawa. Na'am.
وحور عين.
To.
كأمثال اللؤلؤ.
Maknun. To sun kuma dawowa. Jiya ban ga Murtala ba, ko da yake na zan ga shigowarsa, na ga postin ɗinsa a Facebook da ya yi, ya ce wallahi an yi nishaɗi da shi da iyalin jiya da suka koma gida, suna mun yi maganar matan aljanna ko abin nan na aljanna suka fi ko na duniyan ne suka fi. Eh, to ita uwar gidan ta dage su ne. Ya rubuto ya ce muna nishaɗi a gurin karatu. To kuma dama shi Ƙur'ani haka ake so. An fi so in ka to da ɓacin rai ka koma gida da farin ciki. Wannan shine Alƙur'ani. Ba a buƙatar ka zo wajen Ƙur'ani kuma ka koma da baƙin ciki. Saboda haka duk wanda ya zo iji Ƙur'ani zai koma zuciyarsa fayyau, zai koma zuciyarsa tas. Wannan ce ta sa shi ina jin tun suna kan hanya ma suke drama, watakila shi da ita suna nishaɗi har suka je gida. Eh, na'am.
Ya yi mafarki da wasu matan.
To.
Amma sai matar ta tashe shi, tana tashi na kallon matar sai ya amai.
Subhanallahi. To ina jin ya ga bambanci da na can da na nan. To in ba haka ba da bambanci ba, ai ba ai haka ba. Ina kwance na farki ga matan aljanna, ya gansu iri iri, ga su ana tuna masa, ko mata ta tashe shi yana kallon ta kuma ya amai. Ya samu bambanci. Da na zani sai da ƙyale shi. To Allah ya ƙara mana nishaɗi. Sai Alƙur'ani dama haka yake. To shine ne ya faɗa, ya da mana da wannan magana, sai ya ce wa hurun, kuma suna da hurun mataye, wato inun masu fararen ido, baƙaƙen ido, sannan kuma dara-dara. Shine hurun, nisa'un ne shadidatu sawadil uyuni wa bayadiha, gon baƙin baƙi, gon farin fari, kuma ga idanuwa manya-manya. To haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, shine ce da khamul uyun, masu manya-manyan idanuwa. To sai ce ka amsalil lu'lu'i. To kaga inda Allah ya faɗi wannan ka amsalil lu'lu'i, ai ku ayi aman. Eh, ka amsalil lu'lu'il maknun, kamar misalin lu'lu'u fa jama'a, lu'lu'un ma al maknun, wanda aka sa shi a kwansansa aka rufe shi. Sai kaga lu'lu'un gol, ka ɗauko shi ka ɗaye shi daga gidansa, yanda yake wannan ƙyalƙyalin yake walwali, hannunka duk wankin da kai masa, dukkan hannunka in ka riƙe gwal, ka riƙe lu'ulu'un, wallahi sai ka ɓata shi. Dukkan hannunka, duk wankin da kai wa hannunka aka ɗaye lu'ulu'u, to in ka riƙe shi sai ka ɓata shi, saboda tsabar kyan da yake da shi. Eh, ana ɗaye za ga shi na walwali yana ƙyalƙyali. Yace to yanda kaga yana wannan ƙyalƙyalin, to haka matan aljanna su ma suke wannan ƙyalƙyalin. To sai ya ce amin.
جزاء بما كانوا
Ya malun. Allah ya ce to wa'annan duk da na lissafa muku jaza'an, ai sakamako ne, bima kanu ya amalun, dan abin da suka kasance suna aikatawa. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Haka muka karanta a baya ko? Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ai sakamako kyakkyawa bai zama ba sai ga aiki kyakkyawa. Saboda haka duk abin da Allah nan yayi yana jawo hankalinmu ne, yana tattaro mu ne, ya nuna mana ga abubuwan da suke cikin aljanna, amma jaza'an bima kanu ya'malu. Kuma an sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a aljanna duk abin da ake gaya mana ɗin nan akwai abin da ba faɗa mana ba. Akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da kuma kunne bai taɓa ji ba, akwai abin da a zuciyarka baka taɓa kawo shi ba. Duk irin yadda zuciya take ɗarsa abu, ta auna shi, ta fito da shi, to akwai abin da ma zuciya ba taɓa auna ba. Ina nan a cikin aljanna Allah ya tanada, Allah ya ba mu. To sai ya ce
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Fima. To kaja aljanna, la yasma'una fiha, ba sa ji a cikin aljanna lagwan, Sambatu, zancen banza shine lagu, zancen da ba shi da wani amfani, mummunan zance shine lagu. To aljanna ba a yi, ba ma ba a yi ba, ba za ma ka ji ba, ba ma mai yin wannan zancen. Ashe kenan kaga Allah yana nuna mana zance mummuna, mummunan zance ba abu ne mai kyau ba. Tun daga shi a aljanna Allah ya ce ba a ji, ba a yin sa, to a nan duniya ma mai yin sa kenan ba mai kyautatawa ba ne. Sannan sai ya ce wala ta'asima, ba a jin abin da zai sa zunubi a cikin aljanna. Duk zancen da zai sa ka ta'asim, ka yi zunubi, to ba za ka yi shi ba aljanna, babu wannan zancen. Kawai sai me?
إلا قيلا سلاما.
Salama. To ka ji abin da ake yi, illa ƙilan, sai dai kawai magana da za ka dinga ji, salaman salama, salaman salama. Shine Allah ya sako mana ita a nan muke assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ana ta gaisuwa. To a can ma sai dai ka ji zancen da yake kubutaccen zance ne, shine salaman salaman, ƙilan magana, salaman salaman, kubutaccen zance wanda babu lagawa a cikinsa. To sai ya ce
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر
Makhdud. To mun gama da as-sabiquna sabiqun. Duk wannan lissafan lissafan da aka yi na as-sabiquna sabiquna ne. To sai aka da aka ce wa ashabul yamin. Yanzu kuma zai maka bayanin su waye ashabul yamini. Ma ashabul yamin, su wane ne ne waye sanar da kai me ashabul yamin, ma abota dama? To sai ce su wayannan da ka gani su ma suna cikin aljanna. Aljannan ma fi sidrin, akwai magariya. Eh, magariya jama'a, ba irin ta duniya ba, magariya mai daɗi ta lahira. Sai ce makhdud, wadda take ba ƙaya a cikinta. Ai kun san magariyar duniya da ƙaya ko? Shi yasa wani balarabe izo ya ce ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, sai ya ce laqad zakarallahu fil qur'ani shajaratan mu'ziya. Ya ce lalle a qur'ani akwai wata bishiya mai cutarwa, kuma Allah ya ce tana cikin aljanna. Shine sai ce wa ma kuntu ara anna fil jannati shajara tu'zi sahibaha. Ni kuma ina ganin bai kamata a ce a cikin aljanna an samu bishiya ta cutar ba. A arabi ne ai, mutanen ƙauye ne. Eh, shine ya faɗa ya ce lalle lalle Allah ya ambaci wata bishiya a cikin aljanna mai cutarwa, kuma bai kamata a ce akwai wata bishiya mai cutarwa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mahiya, wace bishiya ce wannan ko kuma take cikin aljanna kuma za ta cutar? Sai ya ce as-sidru. Sai ya ce magariyar da Allah ya faɗa fi sidirin, ya ce fa inna lahu shaukan mu'ziya, akwai ƙaya ya Rasulullahi, akwai ƙaya fa.